Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Fatan alkhairi ƙwarai da gaske, kuma muna godiya akan gudunmawowin da kuke bamu a cikin wannan channel tamu mai albarka. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ƙwarai da gaske, kuma in ƙara neman shawarwari daga gare ku. Inda kuka ga mun yi kuskure, ku yi ƙoƙari ku sanar da mu. Inda kuma muka yi daidai, sai a yaba mana domin ƙara ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku ingantattun labarai gami da nishaɗantar da ku. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske akan wanda suka danna mana subscribe. Muna muku godiya ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon dan Allah dan Annabi duk wanda ya ziyarci wannan channel tamu da ya danna mana subscribe ɗin nan, domin shi ne ke ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku labarai masu ƙayatarwa, kuma zai samu mu ji ƙarfin gwiwa sosai wajen kasancewa cikin shiri a koda wane lokaci da mun samu labari mu yi ƙoƙarin mu kawo muku shi. To, amma hakan ba zai yiwu ba sai kun ba da gudunmawarku wajen tallafa mana da danna mana subscribe da kuma yin sharhi a comment cewar labarai sun yi, ko kuma inda muke da gyara ku yi ƙoƙari ku sanar mana akan lokaci. Kuma muna neman shawarwarinku, don Allah don Annabi ku mana bayani inda muka yi kuskure a cikin labaranmu, ku ce mu ɗan gyara, ku yi mana bayani sosai yadda za mu gyara kuma a ci gaba da fafatawa a cikin labarunmu. Don Allah don Annabi ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryenmu a sanar da ku. Mun gode da ziyartar Hausa Sport News TV.